Tana magana akan yadda muka ɗauki magabata, ma'ana magabata na kirki waɗanda suka wuce, tun da bisa ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa tabi'in da tabi'in tabi'in har zuwa yau. Ni a ɗaukar da muka yi masu, suna da girma gare mu ko ba su da girma? Abin zagi ne gare mu, muna zagin su ko ba mu zagin su? Balle ma a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine shugaban talikai baki ɗaya, shine kuma mafihicinsu. Akwai wanda ya buɗe baki ya ce, wai ni ina zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina zagin Sheikh Usmanu, ina zagin sarkin musulmi. Amma kuma ya kasa ya kawo inda aka zage su ina ne. Magabata sun fi ƙarfin a zage su. Aikin da suka yi ma addini abin yabawa ne kuma abin godiya ne gare su. Saboda haka waɗannan magabata mu ba mu da marena gare su, kuma ba mu da inda muka rena su. Yadda don musulmin duniya suka ɗauke su mutanen kirki, haka muka ɗauke su mutanen kirki. Musamman waɗanga da aka jingina, musulmi ka jingina kawunansu zuwa ga mazhabobinsu, waɗanda su ne aka hicewa ana zagi, irin Abu Hanifa, irin Imamu Malik, irin Imamu Shafi'i, irin Imamu Ahmad ibn Hanbal, suna aka fi cewa ana zagin su. To matsayin da aka gare su gare mu daidai yake da matsayin da aka gare su ga kowane musulmi. Me an matsayin su gare mu wanda ya daidai da matsayin da musulmi suke da shi? Shine yin muwafaƙa da su wajen soyayya da su. Muna son su, muna son Abu Hanifa, muna son Malik, muna son Ash-Shafi'i, muna son Ahmad ibn Hanbal. Waɗannan a'immatul arba'a duka muna son su. Sannan kuma da girmama su, muna masu ganin girman su da ɗaukaka darajojin su, da yin yabo gare su da abin da suka cancanta da shi na ilimi da tsoron Allah wanda suka tabbata ya tabbata gare su. Muna yaba su akan wannan. Kuma sannan muna masu biya gare su. Gami muka biya su a wajen yin aiki da littafin Allah da sunnar Annabi. Su masu aiki da littafin Allah da sunnar Annabi ne, to muna biya su akan haka. Kuma da gabatar da littafin Allah da sunnar Annabi akan ra'ayinsu. Idan sunnar Annabi ko Ƙur'ani ya saba ma ra'ayinsu, to ba mu bin ra'ayinsu, sai mu gabatar da Ƙur'ani da hadisi akan ra'ayinsu. Wannan ko ina ganin ba zagi ba ne ai. Don an ce a aje maganar Imam Maliki a ɗauki ta Annabi. A aje maganar Imam Maliki a ɗauki ta Annabi, ko Abu Hanifa a aje tashi a ɗauta Annabi, ko Ahmad ibn Hanbal ko Imam Shafi'i. A ce a aje maganar su a ɗauta Annabi, ai ina ganin ba zagi ba ne. Ban ɗauke shi zagi ba. Sannan ko in zagi ne, to su sun ka koya mana. Su suka ce magana su in ta saba mata Annabi a aje ta. Don haka wa koya mana shi in zagi ne? Su suka koya mana in dai zagi ne. Sannan muna karatun maganganunsu. Don me muka karatun maganganunsu?
Saboda su zan taimako gare mu ga fahimtar littafin Allah da sunna annabi, ba don su zan su ne madogara, su ne hujja ba. Maganganunsu ba hujja ba ne sai in sun yi daidai da littafin Allah da sunna annabi. Da barin duk abin da ya saba ma Alƙur'ani da sunna daga cikin maganganunsu. To amma matsaloli waɗanda babu nassin Ƙur'ani ko nassin hadisi a kansu, ma'ana irin matsalolin da suka kutso daga baya waɗanda babu wani nassin Ƙur'ani ko na hadisi a kansu, to abin da as-sawaba shine yin nazari a cikin ijtihadodin da sun kai, sai a dubi ijtihadin da sun kai, sai a yi nazari akan wannan ijtihadin, ba don ya zan shine madogara ba, sai a dubi ijtihadin da suka yi, a dubi wanda nashi ijtihadi ya fi kusanta ga hadisi ko kuma ga ayar Qur'ani. Bin ijtihadin su yakan iya zama shi an mafi sawaba bisa ga namu ijtihadi mu da muka zo daga baya, ijtihadin da mun kai ga kawunan mu yakan yi, kuma yakan yi namu ijtihadi ya nasu zama sawaba. Don in annabi ya ce dole abi, in sahabbai suka ce bisa ga ittifaƙinsu dole abi, in tabi'ina sun ka faɗa, Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce wahum rijalun wa nahnu rijalun game da tabi'ina, sai mai sa'a. Saboda haka yakan yi ijtihadin su ya zama sawaba bisa ga namu. Saboda haka sai mu dubi ijtihadin su ga matsalar da babu nassin Qur'ani ko hadisi akan ta. Me yasa muka ganin cewa nasu ijtihadi yana yin zama kusa ga sawaba bisa ga namu? Saboda su ne mafi yawan ilimi bisa gare mu kuma da tsoron Allah. Sun cere mu na wajen ilimi da tsoron Allah. Wasaran nasu ijtihadi yana zama sawaba. Tunda an san babu wanda an masumi cikinsu, kowane daga cikin waɗannan magabata ɗin, waɗannan limaman guda huɗu, kowane daga cikinsu an kama shi da wani kuskure a cikin wasu matsaloli. Kowane ya yi wani hukunci wanda an ka gane kuskure ya yi, kowanensu, wanda malamai ma'abota ilimi sun ka gano cewa wannan matsala mallan wani ya saba ma sunnan annabi gare ta, wagga matsala Imamu Malik ya saba ma sunnan annabi gare ta, wagga matsala Abu Hanifa ya saba ma sunnan annabi gare ta, wannan matsala Imamu Shafi'i ya saba ma sunnan annabi gare ta, wannan matsala Imamu Ahmad ibn Hanbal ya saba ma sunnan annabi gare ta. Babu wanda ba a samu cewa ga wata matsala wadda yake saɓani da annabi ga wannan matsalar ba. Magana ce ta saba mata annabi game da wannan matsala, hukuncin ya saba hukuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun gano wannan. Bari mu ɗauki Abu Hanifa, wanda yake shine na farkon su, Allah ya mishi rahama. Shi aka fi yawan samun irin waɗannan matsalolin gare shi, waɗanda yaka yin fatawa sai ya zan fatawar shi ta saba mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ra'ayoyi sun yi yawa a cikin mazhabin shi. Kamar misali, bai yadda da aiki da hadisin yin hukunci da shaidu da rantsuwa ba ga abin da ya shahi matsalar dukiyoyi.
Kun san hadisai sun inganta, idan matsala ta shahi dukiya, bashi ne ko gado ne ko duk matsalar da ta shahi dai mu'amalar dukiya, saye da saidawa, jinga da sufari da sauransu. To in an ka samu shaida guda, to ana haɗawa da rantsuwan mai ƙara sai su zama matsayin shaida biyu, sai a bashi gaskiya a yi hukunci da shi. Ba a samu shaida biyu ba, amma an samu shaida guda. To rantsuwar wanda ke ƙara ita an matsayin shaida guda. Hadisi ya tabbata da hukunci da wannan. Amma hukuncin da Abu Hanifa yake bisa gare shi sabanin wannan ne. Shi yana ganin dole sai an samu shaidanni biyu sannan a yi hukunci. Sannan akwai wata matsala kuma, hadisai sun inganta cewa idan an kai haddi ga mazinancin da bai yi aure ba, ana baƙuntar da shi shekara ɗaya daga garinsu, sai ya bar garinsu a baƙuntar da shi shekara guda. Wanda shi ma wannan Abu Hanifa yana bisa ga sabanin haka, kuma hadisi ne ya inganta. Da sauran dai abubuwa suna nan da yawa a cikin mazhabin Abu Hanifa, suna nan da yawa. Yawa musulmi, Imamu Maliki shi ma yana da irin waɗannan matsalolin. An kama shi da kuskure na musun yin azumin sittu Shawwal. Ba yanzu an yi azumi an gama ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadana sannan ya biyo shi da azumi shidda a cikin Shawwal, Annabi ya ce yana da lada kamar wanda ya azumci zamani baki ɗaya, kamar ya azumci shekara. Wannan hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a mazhabin Imamu Malik makaruhi ne sittu Shawwal, babu su a cikin mazhabin Imam Maliki. To an kama shi da laihin saba ma haka, an kama shi da kuskuren haka. Abu na biyu kuma wanda aka kama shi da shi, akwai kyautatawa da ya yi. Ya ce yana da kyau yin azumi ranar Juma'a, ko da yinin Juma'a ɗaya ne ka yi azumi ran Juma'a ita ɗai. Kun sa Annabi ya hana azumin Juma'a ita ɗai ko? Kuma hadisi ya inganta. To shi ya ce abu ne mai kyau yin azumi ranar Juma'a ko da ran nan ɗai ne ka yi, ko da ba ka yi ranar Alhamis ba, ba ka yi azumin yini bayan shi ko gabanin shi ba. Annabi ya hana azumi ranar Juma'a sai in mutum ya azumci wani ne bayan shi ko kuma gabanin shi. Amma azumin ran Juma'a ita ɗai Annabi ya hana. To amma Imam Maliki ya ce abu ne mai kyau. Wai me yasa aka samu wannan daga shi Imam Maliki? Sunna, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo da waɗannan hukunce-hukunce ba su kai gare shi ba, bai same su ba. Za ka yi mamaki a ce Imam Maliki bai san hadisin ba. Ai babu wani wanda ya tattara duk hadisan manzon Allah ya san ko ne, babu shi. Mutum ɗaya a ce duk hadisan Annabi ya san su, to babu shi. Balle ma lokacin su ba a tattara hadisan ba. Suna cikin waɗanda sun kai fafataka tattara hadisai. Imamu Malik haka kuma baya aiki da hadisin zaɓin majalisa. Kun san hadisi ya inganta cewa Annabi ya ce albayyani bil khiyari ma lam yaftarika. Akwai zaɓi ga masu ciniki guda biyu in dai ba rabuwa sun kai ba. Hadisi ya inganta da wannan. Amma shi a wurin Imam Maliki da an gama ciniki to ciniki ya tabbata, ko ga kuri guda in dai hakka ce na saye ya ce ya bari, to shikenan hadisi hukunci ya tabbata. Ba wanda zai iya cewa ya fasa.
Amma a sunna kana iya cewa na fasa. Bayan an yi ciniki an gama, ko ka ba da kuɗin ko baka ba da ba, kana iya cewa ba ni kuɗi na in dai ba ku rabu ba. Cinikin ga na fasa shi, shikenan. Dole ba kuɗin ka. In mabiyin sunna ne, in dai ba dan mazhabin Malikiya ba ne. Eh to a'a, to an kulla ciniki, to dan Malikiya ne. In kana yawa ka shure shi. Saboda ba sunna yake so ba kenan, Malikiya yake bi. Yawa mazhabin Maliki, wa mazhabin Maliki. Kai ma mai saye kana iya cewa na fasa, shi ma mai saidawa yana iya cewa na fasa, in dai ba a rabu ba ana haɗe. Hadisi kuma ne wanda babu wurin musu gare shi, don hadisin Bukhari da Muslim ne. Kaga iyaka inganci kenan. To duka waɗannan suna cikin kurakuran da an ka kama Imamu Maliki da su. Sannan Imamu Shafi'i akwai abin da aka kama shi da shi, yana da ra'ayin cewa alwala tana ɓaci da taɓin mace kawai, mujarradin taɓi, ba wai ainihin wato ba jima'i ba, taɓi ɗai na hannu yana ɓata alwallan mutum. Don haka da za ka yi alwala ka fito masallaci sai ka taɓa matarka, shikenan alwala ka ta ɓaci. Wannan shine ra'ayin Imamu Shafi'i. An kama shi da cewa wannan kuskure ne. In dai ba wata kariya tsakanin hannunka da jikin matar da ka taɓa, to shi a wurin Imamu Shafi'i alwala ta ɓaci. Saboda aula mastumun nisa a bai ɗauke shi jima'i ba, abin da ya ɗauke shi mujarradul lamsi, taɓi kawai, wanda yake saɓanin fassarar da magabata sun kai ma hadisin. Abdullahi dan Abbas ya fassara shi da cewa jima'i ake nufi, aula mastumun nisa, ba wanga mujarradin taɓi ba ne. Tare da saba zuwan abin da ya saba mishi ga sunna ya zo, abin da ya sa shi yana da wasu abubuwa da yake ba da amsa game da wannan, waɗanda shi fahimta su su daidai, amma kuma ba daidai ba ne. Yana daga cikin laifukan da an ka kama, kurakuran da an ka kama Ahmadu bin Hanbal da su. Kun san ko shi a Imamu Ahlus Sunna, ko laƙabin da aka mai kenan, Imamu Ahlus Sunna, Imamu Ahmad ibn Hanbal. To duk da haka nan akwai kurakuran da aka kama Imamu Ahmad ibn Hanbal da su inda ya saba ma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine halittawa yin azumi yawmu shakki, sai ya zan ihtiyatan li Ramadana. In an ce yau watan Sha'ban yana da kwana 20, 29, kaga gobe 30 misali, to gobe ɗin nan shi ake ce ma yawmu shakki. In ba a ga wata ba ran 29, to gobe ranar 30 yawmu shakki ne, daɗa ko cikin Ramadan yake ko cikin Shawwal Sha'ban yake, saboda yana yiwa ya zan ya hita ba ganin shi ba, kuma yana yiwa ya zan bai hita ba. Saboda haka aka ba shi suna yawmu shakki. To Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, man sama yawma shakki, wanda ya azumci yawmu shakki, to ya saba ma baban Qasimu Annabi sallallahu alaihi, ya saba ma Annabi. Azumi yawmu shakki saba ma Annabi ne. In dai don a yi ihtiyati kasancewa shi daga cikin Ramadana, Annabi ya hana daga azumin shi. To, ‘yan uwa musulmi, ire-iren waɗanga maganganun da aka yi game da waɗanga magabatan, to babu fa rage darajar su a cikin wannan, kuma babu aibanta su. Ba rage darajar su aka yi ba, ba aibanta su aka yi ba, ba rena su an kai ba. Darajar suna nan, girman su na nan, kasancewa su malaman sunna yana nan. Amma dai ba abin kowa idan ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi dai ake so a gane. Sannan a gane su ba ma'asumai ba ne.
Ashe ana barin maganan ma'asumi alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, a kama ta wanda yake halan ne saba ma yin kuskure gare shi. Duk wanda ba annabi ba yana yawa ya kuskure. Ashe wanda ka yi ya kuskure, magana ta saba ma magana wanda ittifaqan an san bai kure, Qur'ani ya faɗa bai kure. To ashe in ka bi wanda ka kure, ka bar wanda bai kure, ka zama haukaci. Ka bar magana annabi ka bi ta wani, baka da hankali. Saboda haka duk wanda ya ce maka ka bar magana annabi, a'a, ai waɗannan da ka gani sun yi mu sanin magana annabi, tun da kaga sun barta akwai wani abu da suka dogara, to ni sun ka dogara gare shi, faɗa mana shi. In mun ji madogara ne ya ɓata hadisin annabi sai mu ja. In haka na da abin da ka ɓata magana annabi ko ya ɓata alkur'ani. Kaga wannan kyautata zato ɗaya ne, ga ƙila akwai abin da sun gani, to mu ba mu ga abin da sun gani ba, amma mun ga magana annabi, don haka muka ajita su. To kana barin abin da ka gani ka bi abin da baka gani ba, ƙila suna da madogara, to ina madogara take? Mu ba mu san ta ba. To muna bi abin da ba mu sani ba. In ma suna da madogara, to mu ba mu san ta ba, kuma ba su faɗa mana ita ba. Inda sun haɗe ta, to sai mu gitta ta mu gani tana dogaruwa, wadda aka yi dogaro akan take ko ba a dogaro akan da. Saboda haka ba ana nuhin rage darajarsu ba, ba ana nuhin zarginsu ba, ba ana nuhin zaginsu ba. Wallahi babu wani ahlus sunna da zai samu irin Imamu Maliki ya zage shi, ko Abu Hanifa, ko Imamu Shafi'i, ko Ahmad bin Hanbal. Kai ba ma su ba, ko idan aka yi nan ƙasa-ƙasa a ce ga wani ahlus sunna yana zagin Sheikh Usman, ba za a samu ba. Ba a samu. Ko suka bai yi, bale zagi. Amma kan cewa Sheikh Usmanu ya yi kuskure, Imamu Malik ya yi kuskure, Abu Hanifa ya yi kuskure, Ahmad ibn Hanbal ya yi kuskure, wannan lafiya lau aka cewa sun yi kuskure in sun ka saba ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma zagi kan babu zagi, wulaƙantawa babu wulaƙantawa. Amma barin magana su abi magana wanda ya yi su girma, wannan wajibi ne. Da kace a bar magana Imam Maliki, cewa kai cewa ni abi tau, na ce a bar magana Imam Maliki, na ce abi tau. Sai ni ce a bar magana Imam Maliki a bi ta shugaban Imam Maliki, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi Imam Malikin da kai ne ya faɗi haka ai. Inna ma ana basharun ukhti'u wa usibu fanzuru fi ra'yi fa kullu ma Amma ga annabi ya ce ana yi. Ina ya samu risalar? To risalar manzon Allah an ka ɗauka an ka bar ta ƙirawa ne. An yi laihi? An ɗauki risalar manzon Allah an bar ta ƙirawa ne? Risalar da ta hito daga Allah. A mazhabin Imam Maliki, idan mutum yana azumi yammance ya sha ruwa ko ya ci abinci, a mazhabin Imam Maliki sai ya ramka ko? Sai ramka guda. Amma a sunna fa ba ramko ba kafara, Allah ya ciyar da kai. Shikenan, wahi sauƙi kenan. Da na annabi da Maliki wahi sauƙi. To dama addinin Allah mai sauƙi ne, in ka ga wahala ba na annabi ba na annabi na ba, duk abin da adda wahala ba daga annabi yake ba. Da duk ka ga wahala ba daga annabi ba ne. Annabi kan addinin da zo da shi mai sauƙi ne. In ka mance kana azumi ka sha ruwa, to Allah ne ya ga damar yayi maka rahama, yammantar da kai don ɗai ka sha ruwa ya ɗauke maka, ya rage maka wahala. In ka yi arziki sai da ka cika koshi ka shanye sannan ka tuna, shi kenan. In baka kurɓa sai ka tuna ba, ka kurɓa baka haɗa ba ka tuna, wannan sai ka zubar. Ka kurɓa baka haɗa ba sai ka tuna, sai ka zubar. Amma in ka sha ciki ya cika, shikenan. Ka yi buɗin baki kuma azumi na nan lafiya lau, ka rage zango. Ka sha lafiya lau. Ya raka cewa mata sun ci banza. Eh? Hadda menene? Hadda waya da kula. To nan sai a ce ka ci bagas. Ka sha lahiya lau. Ba ka da laihi. Baban za ta bi ruwan Allah ne. Ka sha ruwan Allah lahiya lau, Allah ya ciyar da kai. Su abin da ake cewa banza saboda su 'yan siyasa dama wanda an riƙe da dukiyarka shekara 8 bai baka ba, sai an zo zaɓe ɗebo ya baka. Kaga sai ka amshi abinka, amma ka san duk alƙawarin da ya ma na ƙarya na ko? Ya shekara 7 bai ma komi ba, ko 8. Yanzu ya kawo naira 10,000 ya baka. Ya sai waɗanga shekaru 4 da zai koma yi, ya yi ma da ya ga dama kuma. Kaga ya mai da kai mahaukaci. Ka saba ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda abin da annabi ya faɗa, la yuldagul mu'min fil juhuri marratayn, ko min juhurin marratayn. Ba a cizon mumini cikin rami so biyu. In an ka cuta maka baka koma yadda a cuce ka. Shine ma'ana. Amma an yi ƙarya, za mu yi muku kaza, za mu, an ya zauna shekara 4 bai komai ba, kuma sai ya koma ya koma maka wata ƙarya kuma ka yarda. Ya nuna kai baka da wayo, baka da hankali kenan. A? Muna godiya ga Allah. Muna gode ma Allah. Allah mun roƙe ka kuma Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah muna gode maka. Allah ba mu taɓa roƙonka mun ka taɓe ba. Mumini bai taɓa roƙon Allah ya taɓe ba. Saboda haka Allah ba mu taɓa roƙonka mun ka taɓe ba, mun roƙe ka ka biya mana buƙata. An ci amanan mu, mun yi addu'a kuma Allah ya isan mana. Kun san lokacin da mara burki ya amshi gonakina, akwai wasu lauyi da suka same ni suka ce, "Malam, ka bari mu sa ƙara." Na ce, "A'a, ku bari, na riga na sa ƙara ai. Na kai kotun Allah, kuma na faɗa muku a nan kotun Allah ne kai shi." Shin kotun Allah ta yi hukunci yanzu ko ba ta yi ba? Kun san shi Allah ba gaggawa yake yi ba. Sai ya ƙyale ka sai sadda in yayi maka ji zahi sannan ya kai maka. To kaga gashi nan yanzu kotun Allah ta yi hukunci. Kuma na gode ma hukuncin Allah, kuma mun gamsu. Mutanen Sokoto, kun gamsu ko ba ku gamsu ba? Hukuncin ga da Allah ya muku ga wanda ya cuce ku, kun gamsu da shi ko ba ku gamsu ba? Alhamdulillah. To Allah muna roƙonka yadda kai yi mu na wagga, Ya Allah, muna roƙonka mara burki, ya Allah. Ya Allah, mara burki. Allah, kujeran nan da ya gani ya karɓa, kujeran nan da ya gani ya hau, Allah ka kalle ta. Allah ka rasar da shi ita. Allah, in ka ƙyale shi da ita, Allah ka sa ta zan bala'i da musiba gare shi. Allah ka sa ta zan abin bakin ciki gare shi. Allah, mara burki duk inda ya shiga, Allah ka tabar da shi. Allah, mara burki duk inda ya shiga, Allah ka sa ya dawo da hasara. Allah, mara burki duk inda ya shiga, Allah ga ka biya mai buƙatar shi. Allah ka tabbatar da shi cikin bakin ciki da damuwa da tashin hankali. Allah, muna roƙonka mara burki, Allah ka hirgita shi. Allah ka bashi tsoro. Allah ka tada mishi hankali. Allah ka hana mishi zama lafiya. Allah, bala'in da ya sa mutane cikin shi, Allah ka sa shi cikin wanda ya fi shi. Tsoron da ya sa mutane cikin shi, Allah ka sa shi cikin wanda ya fi shi. Allah, muna roƙonka kujeran nan ta sanata, Allah ka raba shi da ita. Allah ka amshe ta. Allah ka amshe ta, ya ci amanan mu. Allah ka amshi kujerar sanata daga mara burki, ya Allah. Allah ka mai da shi ba kowa ba, ba sama ba ƙasa, ya Allah ka gwada mana shi ƙallalle. Allah ka ƙalle mana shi ƙumur, ya Allah. Allah ka kare mana shi. Allah ka mai da shi baya. Allah ka hirgita shi da bala'i da musiba sama da ƙasa. Allah ka kawo ma mara burki. Allah, duk inda fitina take sama da ƙasa, Allah ka kawo ma mara burki. Allah ka hana mai zama lafiya. Allah ka hana mai kwanci lafiya. Allah ka hana mai ci lafiya. Allah ka hana mai sha lafiya. Allah ka hana mai kwana. Allah ka koro mai ciyon tsoron gida ne. Allah, tashin hankalin nan ka tabbatar mai da shi. To yanzu mu ga abin da za a hawa a yi yawo da jirgin roba, jirgin leda. Yanzu ba mu sani ba albashin sanata zai ɗauka yawo da jirgi ko tsayawa za a yi. Sai mun gani yanzu in yawo da jirgi banza ne, mutum ya ta yi yanzu. Amma ba ka sani sai ka zarɗarsa wannan kujera. Allah, muna roƙonka, Allah ka sa ya rasa da. Yar ka biya muna buƙata gare shi ga sauran abubuwa, Allah ka biya muna buƙata ga raba shi da wannan kujerar. In ko ka ƙyale shi da ita Allah, to Allah ka sa ta zan bala'i gare shi har ya nemi mararraba da ita da kai ne. Yadda ‘yan wuta ka neman mutuwa ta zo musu su huta, Allah ka sa ya komo yana neman Allah ya raba shi da kujerar nan don bala'i ya mishi yawa. Yadda ‘yan wuta ka roƙon mutuwa, nan suna gudun mutuwa. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. To Allah za su kai ga cewa wa nadaw ya malikul yaqdi alaina rabbuka. To Allah, yadda suka roƙon mutuwa, to Allah ka sa ka gwada mun radarar da wannan mara burki yaka roƙon Allah ya raba shi da kujerar nan ta sanata ta zama mai bala'i, ta zama mai alƙaƙai. Allah ka ida kare mu shi gaba ɗaya. Ka ida gwada muna baya gare shi. Allah ka ida gurgure shi duk wani mutumin kirki da atta ai yanzu ai an gama, yanzu a tare da shi. Kowa bai tare da shi don an gane cewa ba kowa ba ne. Hadda masu dahuwar ƙaho sun ce mun gaji da dahuwar ƙaho. Eh? Wani ɗan siyasa ya ce mun gaji da dahuwar ƙaho. Ƙaho na ashe suka dawa. Ƙaho bai romuwa. Ƙaho bai dahuwa ya zan nama. Ɓata itace ɗaya ya kai. To duk wani ɗan siyasar Sokoto wanda a tare da shi ya ƙone itacen shi. Babbar dahuwa mai ƙone itacen yaro, mugunyar dahuwa kenan. Duk wanda a tare da shi ya gurgure shi. Ya mai sai fanko. Allah, yadda ya mai da wasu mutane fanko, Allah ka mai da shi fanko haka. Allah ka mai da shi ƙarhen gada. Kowa babu tare da shi. Allah ka isan muna. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، إن موقفنا من الأئمة الأربعة رحمهم الله تعالى وغيرهم هو موقف سائر المسلمين منهم، وهو موالاتهم ومحبتهم وتعظيمهم وإجلالهم والثناء عليهم بما هم عليه من العلم والتقوى، واتباعهم في العمل بالكتاب والسنة، وتقديمهما على رأيهم، وتعلم أقوالهم للاستعانة بها في العمل بالكتاب والسنة، وترك ما خالف الكتاب والسنة منها. وأما المسائل التي لا نص فيها فالصواب النظر في اجتهادهم، وقد يكون اتباع اجتهادهم أصوب من اجتهادنا لأنفسنا، لأنهم أكثر علما وتقوى منا. ولتقريب هذا الموقف أحب أن ألقى الضوء على بعض الأمور. اعلموا أن الأئمة ليسوا معصومين، وكل من الأئمة أخذ عليه مسائل قال العلماء إنه خالف فيها السنة. فهذا أبو حنيفة رحمه الله، وهو أكثرهم في ذلك، لأنه أكثرهم رأيا بترك العمل بحديث القضاء بالشاهد واليمين في الأموال، وبحديث تغريب الزاني البكر وغير ذلك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن الإمام مالك أخذ عليه إنكاره صيام الست من شوال، واستحسانه صيام الجمعة ولو مفردا، لأنه لم تبلغه السنة فيهما. وترك مالك العمل بحديث خيار المجلس، وهو متفق عليه. وأخذ على الشافعي قوله بنقل الوضوء من مجرد لمس المرأة بدون حائل، مع ورود ما يخالفه في السنة، على أن له أجوبة عليها. ومما أخذ على أحمد بن حنبل صوم يوم الشك احتياطا لرمضان مع ورود النص بالنهي عن صومه وغير ذلك. وليس المقصود هنا انتقاص الأئمة وعيبهم فيما أخذ عليهم، لأنهم رحمهم الله بذلوا وسعهم في تعلم ما جاء عن الله على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم اجتهدوا بحسب طاقتهم، فالمصيب منهم له أجر اجتهاده وإصابته، والمخطئ منهم مأجور في اجتهاده معذور في خطئه. وإنما قصدنا مع الاعتراف بعظم منزلتهم أن نبين أن كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم يجب تقديمهما على أقوالهم، لأنهم غير معصومين من الخطأ. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.